Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 5. Washe gari ya dawo daga wajen aiki, ya ya samu da Aisha suna da girki. Yau sun makara. Kicin din ya shiga ya taya su sai da suka kammala kafin ya koma ɓangaren shi. Ya wanka ya wuce wajen Abba. Ya samu Abba wajen hutawa na Abba yake mishi maganar ya kamata ya fito da mata ya aure. Ƙasa da kansa ya ce insha Allah Abba. Da lokaci ya yi za a yi. To babana, Allah ka lokacin nan kusa-kusa. Sai da sun koyar da kanshi tukunne ya ce Abba, tukunne ya ce amin. Iman ce kwanci a lafiyayyen gadonta na alfarma, babu abin da babu a ɗakin kamar a gidanta. Ba abin da kake ji sai karar AC. Cikin bacci ta ji ringin ɗin wayarta, ya ne fuska ta ta ɗauka. Ta ce, haba babe, wallahi kin katse min bacci na mai daɗi dan baki san mafarkin me nake ba. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, baby, yau ne kike cewa na katse miki bacci? Kayan na san kowane mafarki ke bai wuce na ba, kuma gashi na zo gare ki. Ya ne fuska Iman ta yi, ita bata san mafarkin Nur ma take ba, cewa ta ba da gaske? Da gaske? Da wasa ki fito, ina bakin gate ɗin ku, kin san bana son shigowa da daddaren nan. Bacci na kasa, na ce sai na ganki, wallahi sai na ganki zan iya bacci. A ce tun jiya kina gari ba mu haɗu ba, ba lafiya. Ima na saka silifar, daga ita sai kayan bacci da hula, ta ce ina zuwa. Haɗaɗɗen falon da Aisha kayan duniya ta wuce kafin ta fita. Ganin ko'ina tsit sa. Ganin ko'ina tsit, kowa yana ɓangaren sa yayi bacci don lokacin 12 ta gota. A mota ta samu baby, kallon ta ta ce, yau kuma motar wa aka samu? Kun ta wani gaye ce na baro shi a hotel. Saki yi wanda ta ce, ni na rasa uban mai mazan nan ke baki. Kika na ce musu ni wallahi ba na son hulɗar nan da maza da kike yi. Ni wallahi ba zan iya zina ba. Murmushi baby ce ta ce, ba za ki gane ba ne baby, sauri nake mu zagaya bayan mota. Ba wani daɗewa zan yi ba, kara neme na gida. No, ki tafi kawai in dai kin san ba za ki shiga ciki ba. Da ina muke? A zuciyar baby ta ce kamar Iman ta sauya min. Da fa ita take ririta ni. Yau na ji kamar ma wulakanci take ji. Ba ta nuna mata ba a fili, sai langabewa ta ce ba na son a samu matsala ne kamar lokacin da ƙanwar nan takin ta so ta gane ina zuwa ta daddare. Bude murfin motar ta za ta fita, ta ce to sai da safe. Sauran riƙo ta ce ta ce haba baby, me haka wai? Mu je. Tana gama rufe ƙofar suka shiga gidan, har suka shiga bedroom ɗin Iman ba kowa. Sai kusan 2n dare suka gama abin da za su yi. Iman tana kwanciya akan gadon tana tunanin yanayin su da Nur. Nur ɗin tata ta musamman ce a koda yaushe. Yanzu kwata-kwata ba ta jin daɗin hulɗa da sauran mata in dai ba Nur ɗin ba. Sai da ta rakota har bakin gate. Da sanda ta buɗe mata kamar ko da yaushe ta fita, mai gadi yana can yana baccinta. Hankalinta kwance ta dawo ɓangaren su. Tana hamma, daidai za ta shiga bedroom ɗinta ƙanwarta Husna mai kusan shekaru 16. Dan ta ma fita ƙibar jiki. Ta fito daga ban ɗakin falon nata. Anti Iman, daga ina kike cikin daren nan? Tana banka mata rana ta ce daga wajen uwarki nake iska, duk sai na gyara muku zama a gidan nan munafukai. Tana gama faɗa hakan ta ja tsaki ta koma ɗakin ta ta ci gaba da sharar baccinta hankali kwance. Sallar asuba kawai aka yi sa'a ta farka, tana gama ta koma, dama sun sani. Gidan jarabar ta ba mai gigin tashin ta in tana bacci. Ta balbale shi. Sai 12 ta tashi daga baccin da muguwar yunwa. Brush kawai ta yi ta fito falo kamar wacce aka koro. Kai tsaye dining ta nufa. Ba tare da ta kula bakin da ta gani a falon ba, ta haɗa tea ta sha. Sai da ta gama sha kafin ta kalli yan falon. Su kusan biyar, mominta na tsakiya, an barbaza manyan lesuka da atamfofi, shaddoji, lafayoyi. Ganin sun yi ido huɗu ya sanya su cewa sannun ku. Dan da haushin ƙawayen maman nata take. Su da a zuciyarsu suna jinjina rashin kunyarta. Rashin kunyar Hajiya Bulkin. Nan suka ce yauwa, uwar koko kallonta bata yi ba bare ta san da Halittarta a wajen. Hulɗar kasuwancin ta kawai take. Ciki ta koma tana kintsa kayanta. Wayarta ta janyo don kiran Nur ɗin da tunda ta dawo tunanin ta ya hana ta sukuni. Da dare tana chatting ɗinta Husna ta shigo, kallon ta ta ce, "Momi ta ce ki je." Da kwanciyar ta ƙwalla mata rara ta ce, "Ban hana ku shigo min ɗaki ba neman izini ba?" Haɗe fuska ce ta ce, "Ai ina ce dai na yi sallama kuma baki ji ba, kina latsa-latsan wayarki." Banza ce ta ƙyale ta don hankalinta na waya. Rarar ƙanwar ta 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 ce, "Ni dai na faɗa miki. Tana bedroom ɗinta tana jiran ki." Tana gama faɗar hakan ta wucewar ta. Sai kusan awa 3 da barin wasu na ɗakin kafin ta tafi ɗakin momin. Kan gado ta same ta, uban littattafai da kalkuleta a hannunta, sai buga lissafi take. Za ta yi ta tsaya ta ce, "Momi, an ce kina kira na." Hankalinta na kan lissafin ta ce, Ke ni na ma manta me zan ce miki, je ki karki rikita ni, ina lissafi." "Ok, a gama lissafi lafiya." Tana faɗa hakan ta fice ɓangaren daɗin su. Su yi hira, dama shine abokin hira ta inda yana nan. Kwance take a falo tana waya da Iman ya Ahmad ya shigo. Tunda ta zo sai yau ya zo gidan. "Za mu yi waya an jima, ina zuwa diya." Tana katsewa ta mai da kallonta ga Anna ta ce, "Barka da yamma yaya." Bayan ya amsa mata yana zama ya ce, "Dama kun yi hutu shine baki sanar da ni ba?" "La yaya, ai na zata ka sani, shi yasa ran Alhamis ne muka dawo. Ya haƙuri." "Ok, a makarantar da karatun? Fatan kina mai da hankali." "Alhamdulillah. Autawa kina ina? Jiran ki nake fa, wanka nake son na shiga." Momi ta ƙwala mata kira daga bedroom ɗinta. Sai da ta ɗan ruɗe kafin ta kalli yaya Ahmad. Dan kar momi ta sake magana ya sanya ta saurin tashi ta bi ta bedroom. Bayan minti 3 ba suka fito tare. Murmushi ɗauke da muryar momi ta ce, "To, ashe abban Amal ne, kwana 2 ina ta cikiya." A taƙaice ya ce, "Wani aiki ne ya sha gabana shi ya sa. Mun same ku lafiya?" "Alhamdulillah, ya su mamu?" "Lafiyar su kalau." Kafin ya kalli Nur ya ce, "Je kike da kayan ki kala huɗu zuwa biyar." Ganin yadda ya haɗa fuska ya sanya ta tashi ba tare da ta tambaye shi inda zai kai ta ba. Mami ce ta ce, "Ina za ta?" Yana latsewa ya ce, "Kwana 2 za ta je ce musu, ta kwana 2 rabanta da can." Mami ta ce, "Amma ya ka bari ta wuta Ahmad. Duka yaushe ta dawo? Sannan ko ba komai tana ɗebe min kaɗaici." "Eh, na san da haka, ba jima za ta yi ba." Sosai ran Momi ya ɓaci, irin abin da Ahmad yake mata akan Nur ɗin. Ba ƙaramin bakanta mata yake ba, ko dan ya san ba ita ta haife ta ba, shi yasa yake mata iskancin na. Dama can ta san ba ƙaunar zaman ta yake a gidan mahaifin nata ba. Daidai Nur ta fito fuskar ta haɗe, kallo ɗaya Momi ce mata ta shige ciki. Jiki ba ƙwari ta bi bayan sa suka isa gidan shi, ba mai cewa ufa. Matar shi yar gayu ta tare ta da murna ta ce, "Oyoyo autar mu, barka da zuwa." Sai sannan Nur ta saki fuska suka gaisa. Amar mai shekaru 3 zuwa da rabi duk ta ɗare jikinta tana murna ganin ta. Wajen 9 suna zaune a falo, Amal na cinye da ta bacci, suna taɓa hira da mami da ke janta da hirar makaranta. Ya shigo waya kara a kunnen shi. Bayan ya samu waje ya zauna. "Ki yi haƙuri don Allah anti, ki daina kuka. Haƙurin da kika yi baya ba za ki yi shi gaba ba. Kin ma yi haƙurin shekara da shekaru, bari yanzu da komai ya kusa zuwa ƙarshe. Insha Allah daga lokacin da Daddy ya da zan yi duk yanda ne na shawo kan shi. Ya bari a kawo miki ita." Ban ji me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba. Sai ji ne ya ce, "Okay, ga ta sai ku yi magana." Kallon Nur ya fuska da ya ce, "Amshi mamanki ce za ku yi magana." Nur na jin haka ta haɗe fuska ta kau da kai. Cikin fada ya ce, "Ba da ke nake ba." Ba shiri ta amsa tana cin magani ta kara wayar a kunnenta. Jin muryar mahaifiyarta wani sanyin rahama da nutsuwa ya ratsa ta. Duk da ta ji daɗin muryar tata a karo na biyu. Amma hakan bai hana ta tuno da haushinta da take ji ba na hukuntar da ita da kai. Ƙasa ƙasa ta ce, "Ina yini?" Tana jin yana ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Lafiya kalau Hafsat, ya 'yan gidan? Na ji an ce har kin da daga makaranta. Ya karatun? Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a." Kamar an yi mata dole ta ce, "Amin." Shiru duk suka yi kafin maman ta ce, "Fatan kina lafiya dai ko?" Tana turo baki ta ce, "Hmm, lafiya. Baki da waya ne har yanzu?" Eh, ta faɗa tana kau da kai. Tana jin yadda maman ke jan numfashi a cikin wayar ta ce, "To ya yi ki gaishe da 'yan gidan da ƙannanki. Na gaishe ki duk da ba kya neman su, ƙannan naki nan suna gaishe ki duk da ba kya neman su.
Jama'a ambaci kannanta ya sa ta cewa ina amsa ina Shukura mu gaisa. Dan bata manta sunayensu da suka taɓa waya a wayar yaya Ahmad ba. Shi ma irin haka ne ta ce oke gata. Jin muryar Shukura ya sa ta sakin fuska ta ce suka gaisa, Shukura ya makaranta? Daga ɓangaren ta ce lafiya kalau Anta Hafsa, na ji an ce Abuja kike karatu. Na Allah idan kun koma hutu ki faɗa mun, ko ba ki zo ba zan wa abban mu magana ya kawo mu maganki. Dan Allah muna son ganin ki, kullum sai mun yi wa anti maganar ki. Bugawa da suka zubo mata ta kirgilo murmushi ta ce insha Allah kina da waya ko? Eh, ina da ita. Oke, ki turo min namba ki ta wayar zan kira ki. Tana jin yadda take yin murna da godiya kafin ta ce ga Anisa. Suna gama gaisa da Anisa ta ce ga Sharif, shi ma suka gaisa kafin Shukura ta ce sai jaririya anti. Ita ba ta magana da kun gaisa. Haihuwa ta yi shine abin da kawai Nur ta ce iya Anti Hafsa, har ma fa yi wata kusan 5. Sunanta Jannat. Nur ta ce wow, ki gaishe ta. Ai kina WhatsApp ko? Ta ce i. An jima zan miki magana, ki turo min hotonki da na sa ne har na Jannat ɗin. Na gan ku. To Anti Hafsa, mu ma sai ki turo mana naki. Ga antin za ku sake magana. Jin za ta ba wa anti wayar sa ta katsewa cikin sauri, tana ɗagowa ta gaya Ahmad. Har ya ɗaga hannu zai sauke mata mari, anti Mami ce saurin riƙe mashi hannun. Tare da cewa haba honi, ka yi haƙuri mana, ka san bana son saurin fushin nan naka. Ka san matsalar da sarai idan fa ciwon ta ya tashi ka ce me. Ka yi ƙasa da zuciyarka Abu Ahmad. Sai da sai ta zuciyarsa kafin ya kalli ya nuna ta da yatsa wacce ta sunkuyar da kai tana gunjin kuka. Ya ce don gidanku mahaifiya abin wasa ce da kike ta wasa da zuciyar mahaifiyarki? To bari ki ji, duk duniya baki da kamar ta kuma babu wanda zai so ki kamar ta. Duk wanda zai ce yana son ki fiye da ita ƙarya yake. Ko kake yarinya ce har yanzu da zaki kasa sanin darajar mahaifiyar da ta haife ki. Kin ɗauke ta ba bakin komai ba, ba kya neman ta ko da wasa idan ba ita ta san yadda ta samu hanyar da za ta same ki ba. Wallahi ki guji hakkin uwa, hakkin iyaye musamman uwa ba abun wasa ba ne. Na san ke ba yarinya ba ce. Yanzu ya kamata ki san fari ki san baki, ki bambance hanya mai kyau da mara bullewa. Uwarki dai uwarki ce, ko a bola take yawo ba a canza wa tuwo suna. In ma zuga ki ake akan ki guji uwarki, ko waye ba masoyinki ba ne. Ni da ido na ma nake so na ganta ko da na sakan ɗaya ne, ya fiye mun komai na jin daɗin duniyar na, amma ta tafi tafiyar da ba za ta taɓa dawowa ba. Allah ya miki gata da baiwa na bar miki mahaifiyarki a raye, amma kin ɗauke ta ba bakin komai ba. Ita ke lallaba ki ko da ganin ki ne ma ta sake yi tsawon shekaru, amma ke ba wannan ba ne a gaban ki, kin maida ta tamkar ba ita ta haife ki ba. Kin ɗauki wata can bola kin dasa a matsayin da bata dace da shi ba, kin ba ta matsayin mahaifiya. Da ba ni da tabbacin da zuciya ɗaya take miki da abubuwan da take nuna miki. To tun wuri wallahi ki farga, anti ba uwar yarwa ba ce, anti uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Kowane ɗa zai so ta kasance wasa uwa ce nagartacciya. Idan ma zuga ki ake ki guji mahaifiyarki ko uban waye yana kai ki ne yana barowa. Abba Amal, ka kwantar da hankalinka mana, ba honi ka yi haƙuri ka ƙyale ta haka dan Allah. Juyawa da kallon shiga mami ya ce rabu da ni mami. Abubuwan lamarin yarinyar nan sosai suke damuna. Dan baki shiga zuciyata ba. Ki ji yanda nake ji game da ita, ina sani wani. Amma ka yi haƙuri za mu yi magana ta fahimta. Kafin da kalli Nur da tunda ta sunkuyar da kai take gunjin kuka ba ta ɗago ba. Ta ki je ki kwanta wuta, dama jira take yi. Miƙewa ta har haɗawa take da gudu ta shige bedroom ɗinta. Ta sa ki ta haye gado tare da fashewa da kuka. Tana jin zuciyarta tana mata zafi. Me yasa ya Ahmad kullum laifin ta yake gani? Me yasa baya ganin laifin mahaifiyarta akan wofintar da ita da ta yi? Me yasa ba zai gode wa momi ba? Me yasa ya gagara tuna cin amanar riƙon da anti Kilima ta mata? Ko ta haka ya ce gode wa momi wata ta yi mata riƙon gaskiya da amana, ta ɗauke ta tamkar ƴarta, ta nuna mata gata da soyayyar da bata same shi a wajen mahaifiya ba. Tana so na tsakani da Allah, ba ta taɓa nuna min cewar ba ita ta haife ni ba. Butulci yake so ne mata? Ni momi matsayin mahaifiya take a wajena, ta min hidimar da mahaifiya ta gagare mun. Na haka ba zan taɓa juya mata baya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.